الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau kamar kullum muna tattare da wani maudu'i mai albarka wanda a ciki za mu kawo maku a wani sirri mai albarka mai matukan amfani wanda muke kyautata zato mafi yawancin jama'a za a amfana da wannan sirri da za mu faɗa a wannan bidiyo mai albarka. Ina da tabbaci insha Allah za ku ji daɗin wannan bidiyo, amma kafin nan kar ku manta ku danna mana like a wannan bidiyo. Idan wannan shine karan farko da zuwan ku wannan channel mai albarka, ku danna mana subscribe. Za ga yadda aka rubuta subscribe da jan rubutu, ku danna shi, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa da ma nishaɗantarwa da zarar mun ɗora. Kar ku manta ku sharing wannan bidiyo saboda wasu su gani su amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, sirrin da nake so in faɗa muku yau ita ce sirrin hana mutum wato aikata manya-manyan laifuka, wato sirri na neman shari'a a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. So da yawa za ga mukan fuskanci matsaloli da dama. A kan misali, muna da 'ya'ya amma 'ya'yan sun fanɗare, ba sa biyayya ga iyaye, suna aikata ayyuka na laifuka manya-manya. Ko kuma a'a, kana da mata, matan ta fanɗare, ƙila tana shaye-shaye, tana sata, ba ta kyautata maka, ba ta kyautata ma iyayenka, ba ta sallah, tana maɗigo ko tana kaza ko tana kaza. Wani lokaci ba 'ya'yanmu ba matanmu ba ne, ba mijinmu ba ne. A wani lokaci 'ya'yanmu ne suna shaye-shayen ƙwayoyi masu bugarwa, suna shan taban wiwi, suna sata, suna zina, wasu har da luwaɗi da sauransu da sauransu. Wannan yasa muka ga dacewan ya kamata mu samar, muka ga cewa ya dace mu sanar da masu bibiyan wannan channel mai albarka addu'a da za mu yi ga 'ya'ya da suke shaye-shaye ko kuma zina, 'ya'ya maza ko mata da suke zinace-zinace ko shaye-shaye, ko kuma namiji da yake dukan matansa, ko wanda yake shan giya, ko wanda yake bin mata, ko wanda yake shan sata, ko ayyuka na laifi, ko 'ya'yanmu da suke irin wannan ayyuka ɗin kamar shaye-shaye, shan wiwi, rashin neman sana'an yi, rashin jin magana, ƙin karatu, da aikata manyan laifuka kamar sata, zina da sauransu da sauransu. Duk dai wani wato laifi, duk abin da za a kira shi irtikabul kaba'ir, aikata manya-manyan laifuka. Idan kana da ɗa da yake wannan, ko ɗan uwa ko mata ko miji, kuna iya jarabta wannan sirri da za mu faɗa muku yanzu, wanda yake da sauƙin gaske kuma majarraban wanda ya amfani da wannan sirri, insha Allahu azim za a samu dacewa. Idan da yaro bai son karatu, ko yana shaye-shaye, ko yana zinace-zinace ko wani abu, to zai dawo kan hanya madaidaiciya. A ba tare da na ja dogon bayani ba, duk dai wata matsala da take kama da wannan na aikata manyan laifuka, ana iya jarrabta wannan sirri da za mu faɗa. Me za a yi shine a nemi ruwa mai tsarki tsaftatacce wanda zai yiwu a sha, ko kuma abinci da ake ci, ko wani abin sha, sai a karanta mai ma wannan abincin ko wannan ruwan ko wannan abin sha ɗin, ko dabino ne, ko lemu ne, ko lemun kwalba ne, ko ma meye wanda ake ci, ko abincin da ake dafawa a gida, ko da ko girkawa ake, sai a neme shi sai a tofa masa wannan wato ayoyi da za mu ambata. Na farko za a karanta suratul Tahrim ƙafa 70 a cikin abinci ko abin sha da za a ba wanda yake irin wa'annan laifukan, wanda ya fanɗare yake aikata kaba'ir.
Baya ga suratul wato Tahrim, sai a karanta su Ihdina Siratal Mustaqim, wato wannan aya da take cikin Suratul Fatiha, Ihdina Siratal Mustaqim kafa 70. Farko mun ce Suratul Tahrim kafa 70, sai na biyu Ihdina Siratal Mustaqim kafa 70, sai sunan Allah wanda kamar yadda muka sha faɗa, Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'u biha. Akwai sunan Allah ya mani'u, ita ma sai a karanta kafa 70 a wannan abincin ko abin sha, abincin nan wanda aka girka ne ko dai duk wani abin da ake ci, sai a ba wanda ya fanɗare, wanda yake aikata sabo, ko wanda yake wannan laifukan, ko wanda yake shan giya, ko wanda yake dukan matansa, ko matan da bata zama gidan mijinta, ko matan da take fanɗare ma mijinta, ko ɗa da yake saba ma iyayensa baya jin maganar iyayensa, sai a bashi ya ci wannan abincin. Kowane sati a maimaita wannan aikin har a samu dacewa. Kuna iya ci tare da wanda ka ba, ba lalai sai shi kadai ba, kana iya tarayya da shi wajen ci don kai ya ga kaman ko ka sa mai wani abu ne, wani mugun abu. Idan aka yi wannan, insha Allah yaro zai koma daidai, ko mata za ta koma daidai, ko miji zai koma daidai. In yana bin mata ne zai bari, in yana sha zai bari, in yana dukan mata ne zai bari, in dan aure saki ne, aure saki, in mai aure saki ne da ya auri mace ya sake ta, shi ma zai bari da izinin Allah subhanahu wataala. Da fatan za ku ji daɗin wannan bidiyo. Kar ku manta ku danna mana subscribe, ku yi share wannan bidiyo, ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu. Mun gode, ku ci gaba da kasancewa da Alwahda African TV. Da nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.